Kun ga wannan abin da muka gabatar tun daga farkon littafin har yau, duk taron nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, in akwai wani a cikin kunan da wani yake riƙe da shi, ba abin da zai samu. Har azumin da Lailatul Qadr wallahi ba zai samu ba, ko baya kinsa. In dai ka riƙe wani, ina gaya muku, na fita a gurin Allah, wanda duk isan akwai wani a ransa abu ya cire shi daga yanzu, kar ya fita daga nan sai ko wanda yake jiwo magana ta, in ba haka ba zai yi asara. Wannan riƙon da za ka saka wani ɗan uwanka, yau zan gaya muku sharrin shaiɗan. Kun ga yanki ba ni wani abu nan na yanki wannan ledar nan ko kuma hankicin wannan. Idan ka riƙi wani, to wannan riƙon zai zama kamar allura, zai huda zuciyarka. Yana huda ta, shaiɗan zai maza ya ja. Yana ja sai sake miƙo maka, sai sake hudawa. Za ka dinga haka har kuma ƙiyayya ta shiga. Ƙuduri ya shiga na kullum fatan ka wani sharri ya same shi, ƙiyayya ta shiga, to shaiɗan ya halaka ka. Yanda ka san rima tana raje abu, haka za ta yi maka, ba za ka je lahira da aiki ɗaya da Allah zai auna ba. Na tabbatar akwai wannan a zukatan mutane. Haka nake gaya muku gaskiya, ku cire ƙullatar 'yan uwanku a cikin zukatan. Wanda duk ita shi daga nan da wannan, ya yi asarar wannan azumin, ya kuma asarar duk abin da aka yi a wannan gurin. Ba zai samu annabi alaihi salam. Annabi bai zo da wannan ba, ko bai yadda da wannan ba, ba zai kuma bari cewa shedan ijawa mutane linzami ba. Babu dalilin da mutane za su yi haka. Na gaya muku gaskiya, Allah ka zama shaida, na gaya musu ko su yi aiki da shi ko kasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.